Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah da taimakonsa ina ɗauke da wani muhimmin bayani akan wani tsiro mai tarin albarka wanda ake kira da suna zamarƙe. A cikin wannan shiri namu na Taskar Gidan Magani Herbal Center mun sha kawo wasu magunguna kala daban-daban wanda a cikinsu mukan faɗi a ɗauki wani abu daga cikin sassa na wannan tsiro na zamarƙe a yi amfani da shi. To amma ba mu taɓa kawo ainihin bidiyon zamarƙe ko hotonsa ba, sai yanzu kwatsam ina cikin tafiya sai Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa na yi karo da shi a bakin wani kududdufi. Da yawa daga cikin mutane ba su san shi ba, wanda ya san shi sai ya ƙara saninsa. Wannan shi ne zamarƙe, wanda bai san shi ba kuma daga yau sai ya san shi. Babu shakka shi dai iccen zamarƙe bai kasance yana yin wani icce mai kauri ko mai girma ba, mafi yawan haka za ku gan shi ga shi nan yalolo, ɗan siriri, marar kauri. Ko da ya yi girma sosai to da wahala ya yi kaurin da ya kai kaurin tsintsiyar hannun mutum, bai fiye girma da yawa ba. Za ku gan shi ga ‘yan rassansa nan da ‘yan ganyensa ƙanana-ƙanana masu kama da ganyen ɗorawa. Wannan shi ne ake kira zamarƙe. Akwai abubuwa da yawa da ake yi da zamarƙe, amma biyu daga ciki su ne wanda zan faɗa yanzu cikin ikon Allah. Shi dai zamarƙe yakan yi wasu ‘yan ‘ya'ya ƙanana-ƙanana waɗanda ana yin amfani da su domin wato family planning, wato ba da tazarar haihuwa. Akwai hanyoyi guda biyu da ake amfani da waɗannan ‘ya'yan zamarƙe domin samar da tazarar haihuwa ga macen da ta kasance mai yawan haihuwa, wato wacce take samun ciki kafin ta yaye ɗan da ta haifa. Hanya ta farko daga cikin hanyoyin da ake amfani da ‘ya'yan zamarƙe wajen ba da tazarar haihuwa ita ce irin tamu hanyar, wato ta masu magungunan gargajiya. Da farko ana samun ‘ya'yan zamarƙe kamar yadda na kawo misalin yanda ake haɗiyarsa, wanda ake haɗiyar ‘ya'yan zurman, to haka ake haɗiyar ‘ya'yan zamarƙe. ‘Ya'yansa a haɗiyi biyu da safe, biyu da yamma, ma'ana kamar ƙwayar magani. Ba da tazarar haihuwa, ‘ya'yan zamarƙe duk ƙwaya ɗaya yana amfani ne a matsayin wata 3, ma'ana idan aka haɗiyi guda biyu zai yi wata 6 ba tare da an samu ciki ba. In aka haɗiyi guda huɗu zai zama shekara ɗaya kenan. Sabida haka mutum zai iya sha da ɗai-ɗai da za a kuma iya sha da biyu, yana tasiri akan wannan matsala. Wannan shi ne ɓangaren mu. Ɓangare na biyu shi ne ɓangaren wato masu dawa, mafarauta. A yanda suke amfani da shi ba sha ake yi ba. In aka samu ‘ya'yan zamarƙe za a samu kashin zomo, sai a haɗe su waje ɗaya a cikin takarda, sai a nannaɗe sai ya zama kamar laya. Idan aka nannaɗe shi sai a ba wa mace, sai ta riƙa sawa a kanta da fil ko kuma da zare ta ɗaura a cikin kitsonta. Babu shakka idan an kusance ta ba za ta samu ciki ba a cikin wannan halin. Wannan ita ce hanyar da mafarauta suke amfani da ‘ya'yan zamarƙe domin ba da tazarar haihuwa. Sai hanya ta biyu da ake amfani da zamarƙe a ɓangaren kiwon lafiya. Ana tafasa ganyen zamarƙe a riƙa sa jar kanwa kaɗan a tace a riƙa sha domin maganin shawara. Yana narka kitse da yake cikin jini, yana rage yawan suga Da yake cikin jinin mutum, sannan yana bawa mutum ƙwarin jiki da rashin kasala in Allah ya so ya yarda. Wannan dai su ne taƙaitattun bayanai na akan wannan tsiro mai albarka, wato zamarƙe, da amfanin da yake da shi ga lafiyar ɗan adam. Zan taƙaita a nan, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.